Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 45. Ta kwaɓe baki ta ce, ba amarya za ka yi ba, me na damuwa da ni? Salma, kin fa san komai, kuma waye ma ya ce miki zan yi aure? Ke ma kin san ba so nake yi ba. Ta rare shi tana faɗin, ni za ka yi wa daɗin baki? Duk wanda take ganin za ta iya kishi da mummunan mace kamar ni, bismillah. Rehan ya ce, inna lillahi. Wai Ummi, anya ba canza min ke akai ba? Dan Allah mu bar wannan zancen. I miss you so much, Khairu Nisa'i. Ya yi magana yana ƙara ƙanƙame ta. Na kusa gama idda, kar ka ɓata mini iddata. A'a, ta kaba kike ba idda ba. Nan suka shiriri ce suka manta da duk wata damuwa da suka shiga a 'yan kwanakin, tare da nuna juna tsantsar soyayya da yadda suka yi missing ɗin juna. Mai, na'am sweetheart, me abin yi yanzu? A ina? Ban gaya ka abin da ya faru ba, ban sani ba ko ya sani. Ina ga dai wurin mama zan koma na zauna dole. Da ya ce, ke a tunaninki zan bari ki sake kubce min ne? Goben Allah ya kai mu da sassafe za mu tafi Abuja. Amma mami fa, kuma ga aure za ka yi. Kar ka kuma samun saɓani da ita. Ke ina ruwanki da aure na ne? Kin san wani abu? A'a. Har cewa su Alhaji ne ba ni da lafiya, ba zan iya ƙara aure ba. Ke ma haƙuri kike yi da ni. A zaburi Ummi ta kalle shi ta ce, amma da wasa kake yi ko? Wallahi da gaske nake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai baka jin kunya ne? In dai akan ki ne bana jin kunya. A wurin ki ne kawai nake da lafiya. Haka suka manta da damuwa da matsalolin da suke ciki. Washe gari da sassafe suka shirya suka tafi Abuja da shi da Ummi. Ya danka a Ummi takardun gidan Gagarawa ba tare da ya ci gaba da takura mata akan me za ta yi da gidan ba. Sai dai ta ce masa ya ajiye mata. Rehan ɗin da sai da Alhaji ya ta fama da shi akan tafiya Abuja, amma daga baya ji Rehan shiru, ya tafi babu ko sallama. Ummi har mamakin irin san da Rehan yake mata take. Kullum fatanta da addu'a Allah ya sa kar ya daina santa. Ji take za ta iya ɗaukar kowace kasada don ta ci gaba da rayuwa da mijinta. Dan sai da ta bar gidansa ta ƙara tabbatar da ɗakinta shine rufin asirinta. Dan sai da ta yi wa Maryam Allah ya isa. A gidan su wani abokin Rehan suka sauka, gidan babu kowa a ciki, kuma kafin su je an gyara gidan, komai akwai. Cikin dare suna bacci, Rehan ya farka, Ummi na jikinsa, sai dai jikinta ya ɗau zafi sosai. Ya haska ta ya ga bacci take hankali kwance. Washe gari da safe da ta tashi idanta ya ɗanyi wani iri. Ta dube shi ta ce, "Good morning. Sweetheart, wai baki da lafiya ne? Jiya da daddaren ji jikinki yayi zafi." Ta yi murmushi ta ce, "Duk cikin murna ganin ka ne, amma lafiya ta ƙalau." Ya rungume ta a jikinsa ya ce, "Anya kuwa, idonki kamar wadda bata da lafiya." Wayarsa ce ta fara ringing, ya kai hannu ya ɗaga yana sallama. Muryar Safiya ji tana faɗin, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya lau. Dama mami ce ta ce in kira ka magana kuɗin fati, sannan kuma kayan da zan yi fitar biki." Rehan ya ce, "Ai dama auren na mami ne, don haka ita zaki tambaya ba ni ba." Ya katse kira. Ya kalli Ummi da take sauke numfashi. "Ya dai Salma?" Ƙoƙarin tashi take daga jikinsa ya riƙe ta, ya ce, "Me ya faru?" "Dan Allah idan kana son ta kar kai pretending, dan kawai ka kwantar min da hankali. Dan Allah ka yi aurenka." "Haba Ummi, tun yanzu? Kin fara karaya? Ni kuma in yaya kenan? Dan Allah karki ce zaki daina kulawa da ni. Wallahi banda tarsasawar mami, ni babu ajanta ƙara aure a gabana. Wannan ɗin ma da yaya akai ana cewa na yi ƙanƙanta." Ummi ta yi masa shiru don wani irin zafi ƙirjinta ke mata. Ya tashi zaune ce, "Me zan yi mana oda mu karya, zan fita da wuri ne." Ta juya masa baya ta yi shiru. Sai a lokacin ta ji ashe ƙarya take da take cewa ba za ta ɗaga masa hankali idan zai ƙara aure ba. Ya leƙa fuskarta ya ga yadda ta haɗe rai. Bai ce mata komai ba, ya tashi ya shiga ban ɗaki. Har ya gama shirinsa ya fita bata sake kula shi ba. Sai dai fitarsa ke da wuya ta fashe da kuka. Ya yi wuri a ce za a yi mata kishiya tana tsaka da karɓar kulawa da soyayya daga gurin mijinta. An hana ta samun cikakkiyar nutsuwa tare da shi. Ya dawo da ta ƙauye, nan ma ta ce ci nasa ba yanzu za ta karya ba. Haka 'yan kwanakin ya ta fama da Ummi. Ita kanta bata san tana da azabar kishi har haka ba. Sai yanzu don ta fara zancen ita Maiduguri za ta koma. Ta addabi kanta da zuciyarta, ko abincin kirki ba ta iya ci. Idan baya nan sai ta zauna ta sha kuka kamar ƙaramar yarinya. Idan ya dawo babu ruwanta da shi, Ko shimfiɗarsa ya je, sai ransa ya ɓaci. Ga kiran waya da mami take babu ƙaƙƙauta akan magana aurensa. Yau da ya kai ƙarshen ƙulewa da halinta, ya hau zazzaga mata bala'i. Da ya masa shiru, abin da ya fi komai ɓata masa rai. Ai gara na auren, tunda kin gaji da ni kin daina tausayina. Ina ta taki kina ta wahalar da ni. Kai tsaye ta ce, da ka huta, dama kana son abinka a ranka. Sai da ya sake ɗaga kai don ganin ko Ummi ce ta yi magana, ya janyo ta da ƙarfi yana fuskantar ta. Zai sake balbale ta da faɗa ya ji tana shashshekar kuka, sai kuma jikinsa ya sanyi. Ummi, wai me haka ne? Gaba ɗaya kin canza. Dan Allah ka bari na koma Maiduguri na zauna, ka je ka yi aurenka. Ummi, ni ɗin ne kuma ba kya so yanzu? Cikin kuka da girgiza kai ta ce, ba fa abu ne mai sauƙi ba, wallahi ba zan iya jurewa ba, kishi zai kashe ni. Ba zan iya pretending ba ɗan aljanna ta, I so much love you sweetheart. Ba zan iya pretending ba. Kullum zuciyata da sauri take buga idan na tuna zaka zama namu ni da wata. Ka yi haƙuri, ba don in ɓata maka rai nake yi ba. Ban san haka kishin yake ba. Na ɗauka ba shi da wahala. Ta ƙarasa tana ƙanƙame hannunsa tana kuka mai ratsa zuciya. Kalamanta suka sa ya ƙara jin tausayinta. Na san babu sauƙi, amma don Allah ki jure, saboda na samu ne wa mami biyayya ko na gama da duniya lafiya. Idan ina ganin ki aka zan iya bijirewa. Ki daure Salma na, ki yi haƙuri. Na san da ciwo. Ya dinga rarrashinta tana wata irin ajiyar zuciya, wanda har sai da ya dinga bashi tsoro kar wani abin ya same ta. Cikin dare jikinta ya ƙi daɗi. Dama tana zazzaɓinta a tsaitsaye, idan ta ci abinci ta yi amai. Babu abin da yake zama a cikinta. Sai dai na yau ya tsananta, wanda har sai da Rehan ya gane. Dan tana iya zuwa ban ɗaki yin aman har ta kasa. Ranga-ranga ya tafi da ita asibiti. A karan farko gwaje-gwaje suka tabbatar da ciki ne da ita. Kamar Rehan ya yi tsalle don murna. Tunda ta yi ɓarin nan bata ƙara yin period ba. Aka dinga saka mata ruwa, sai dai zazzaɓi ya ƙi sauka. Kuma ko ta ci abinci ko bata ci ba sai ta yi amai. Tausayinta ya cika Rehan, ga zafin laulayi ga kishi. Sai da likita ya zo duba ta nema take gaya masa tafi wata tana zazzaɓi kaɗan-kaɗan. Rehan yana saka ran a sallame su, amma likita ya ce sai sun riƙe ta saboda low BP, ga jininta ma ya yi ƙasa. Sai an ba ta kulawa ta musamman. Kwanan ta biya asibiti, da sassafe ya dafa ti zai kai mata. Ya fito daga motarsa sai ga kiran wayar Alhaji. Ya ɗaga yana gaida Alhajin, sai dai yanayin muryarsa ya tabbatar masa da ba lafiya ba. Kana ina? Ina Abuja Alhaji, lafiya? Ban sani ba. Ina Ummi take? Gaban Rehan ya faɗi, ya ce tana gida. Ni za ka wa ƙarya? Ashe baka da hankali, baka da mutunci Rehan. Jiya da daddare babanta ya kira ni cikin damuwa, ashe sakar masa ya kai. Kuma an nemi inda take a rasa. Ga wani kes can a familinsu ma ana ta neman ta. Ka gaya mini ka sakar masa ya? A baka yarinya cikin girma da mutunci amma ka wulaƙanta ta? Yarinya mai tarbiyya da nutsuwa? Bilkishi ta sa ka sake ta ko? Rehan ya girgiza kai yana faɗin a'a ba ita bace. Ko ma waye ya saka ka, ka cuci kanka. Kana ina? Kuma ina 'yar mutane? Rehan ya ce muna tare a nan Abuja. Uban me ka ɗauke ta kai mata a Abuja bayan ka sake ta? Alhaji ba sakinta ne ba fa, rashin fahimta ne. A fusace ce kai ka sani, ba kama da kunya. In an jima zan zo garin Abuja. Ka bani 'yar mutane da takardar sakinta in danƙa mahaifinta ita. Kai kuma tunda mutumin banza ne ka je ka ƙarata. I'm so disappointed in you. Rehan ya rasa ta ina zai fara kare kansa. Haka ya shiru Alhaji ya gama faɗa ya kashe wayarsa. Kamar wanda aka gaya saƙon mutuwa haka ya ƙarasa cikin asibitin. Ya taimaka Ummi ta wanke baki, ya haɗa mata ti da dankali yana bata. Cikin ɗari-ɗari take ci, don ta san ƙarshen abin ta amayar da abin da ta ci. Ga yunwa tana ji sosai. MD, ka ga wancan cikin ban san ma da shi ba. Ban yi laulayi ba, wannan kuwa sai wahala nake sha. Ya yi murmushi da kyar, ya ce wancan kin ci bonus. Waya na ganka duk wani iri ne. Na san zaman asibiti da gajiya, ba daɗi. Shi yasa gara ka mai da ni Maiduguri. Rehan ya ce no, ba gajiya ne ba. Da ke da bebi na kuna buƙatar kulawa ta. Ai gaza ce ma in ce ki koma gida don baki da lafiya. Ni zan yi abin da ya dace in kula da ku. Ta yi murmushi ta ce to aikin fa. Shi ma duk zan iya. Ɗan aljanna na, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Allah ya bar mu tare har aljanna. Ya amsa mata da amin a ƙasan zuciyarsa yana fargabar hukuncin Alhaji, don da gaji ya ɗau zafi sosai. Ɗaya da ta gama cin dankalin nan, sai da ta amayar da shi gaba ɗaya.
Abin har tsoro yake ba Rehan. Do ta rame saboda laulayi. Yana nan zaune tare da ita ta samu bacci. Bayan wasu awanni ta dinga jin hayaniya kamar a mafarki. Ta buɗe idonta ta ga Alhaji a ɗakin tare da Salim. Ga Rehan a gefe ransa a haɗe, sai kuma likita a tsaye da fayil. A hankali ta tashi zaune tana mamakin zuwansu, ta ce, "Alhaji, sannu da zuwa." Ya dube ta ya ce, "Sannu Ummi, ya jikin? Dan Allah kalli yadda duk ta rame. Me ke damunta ne? Ko kuma duk tsiya ta ku da rashin mutuncin naka ne sanya ta rame haka?" Ya yi magana yana kallon Rehan. Likita ya ce, "Ah, ba wani abin damuwa ba ne. Laulayi ne na mata. Ba ta iya cin komai, shi yasa muka ajiye ta muke ta saka mata ruwa." Alhaji ya ce, "Ku rubuta mata salama, gida Kano za mu tafi, za a ci gaba da kula da ita a can." Ya mai da idonsa kan Ummi ya ce, "Banda abinki Ummi gani, menene amfani na? Ko dakta baya nan wani abu ya haɗa ku ai sai ki zo ki gaya min. Ni ɗa na ɗauke ki ba surika ba. Kawai sai ki biya masa ki tafi wani wurin, a ce ba amma san inda kike ba. Kuma dan baka da kunya ka lallaɓa ka mai da ita ka taho da ita nan babu wanda ya sani. Hankalin mahaifinta na can a tashe bai san inda take ba. Ka bani kunya." Daga Ummi har Rehan aka rasa mai magana. Ummi bata taɓa zaton Alhaji ya iya faɗa haka ba, saboda kullum fuskarsa cikin murmushi take. Haka aka sallami Ummi suka nufo Kano. Rehan ya sha faɗa a wurin Alhaji kuma ya shiru bai ce komai ba. Gaba ɗaya Ummi ko ta ji babu daɗi. Asibiti suka zarce da ita, aka ci gaba da bata kulawa ta musamman saboda suna tafi a hanya Ummi tana amai. Alhaji ya kira dakta a waya ya sanar masa ya gano Ummi tana tare da Rehan a Maiduguri. Dakta ya ce ya haɗa shi da ita a waya. Alhaji ya ce masa ba ta da lafiya, ba za ta iya amsa waya ba. Shi ma dakta ya ce cikin satin zai shigo Najeriya kuma hakan zai yi daidai da lokacin hutunsa. Ya karɓi kwatancen asibitin, ya kira Abdul a waya ya ce su je asibiti shi da Nur su duba masa jikin Ummi. Ko da suka je sai da Abdul ya yi wa Rehan ƙorafi, wai me yasa bai gaya masa ya ga Ummi ba. Babban abin da ya ba wa Ummi mamaki bai wuce yadda Salim da Nur suke yi wa juna murmushi ba, kamar sun saba. Kuma a iya sanin Ummi ba shi da fara'a ko kaɗan. Nur ta ƙarasa gaban gadon Ummi tana yi mata sannu. "Yayi Ummi, shi ne kika tafi aka neme ki aka rasa ko? To ‘yan gagara ne suka samu wani abokin Abba, suka saka ya kira musu shi, aka gaya masa abin da kika yi. Shi ne ya bi ba'asi, ban san dai me suka ce masa ba. Ya kira waya yana faɗa. Ya ce wa yaya Abdul ya je gidanki ya duba masa ke. Dama baya samun ki a waya. Ai ko dai ya gaya masa gaskiya, amma fa mun sha faɗa. Saura ke idan ya dawo, don ransa ya ɓaci." Salim ya ce, "Ke baki gabata da lafiya ba ne?" "Au, haka ne fa, zumuɗi nake na ganta. Baka san yadda na shiga tashin hankali ba da aka ce ta ɓata." Ya murmushi ya ce, "I see." Alhaji ya ce, "Ai daga ita harshe sun yi laifi, kuma ba zan matsa da bincike ba, sai dakta ya dawo, amma fushi dole a yi da su." Shi dai Rehan ya rasa menene yake masa daɗi. Ga rashin lafiyar Ummi, ga faɗan Alhaji da ya ƙi ya saurare shi. Salim ya ɗauki Alhaji suka tafi gida. Dan da ya je gida yake ci gaba da faɗa akan abin da ya faru. Hankalin Mami ya yi mugun tashi, dan yadda ransa ya mummunan ɓaci zai iya aikata komai. Dan kamar wata ‘yar cikinsa haka ya ɗauki lamarin da zafi. Ta dinga kiran Rehan tana jaddada masa kar ya kuskura ya gaya Alhaji ita ce ta saka ya saki Ummi. "Mami na ji, ni ba zan faɗa ba, amma Umman fa." "Au, kai sai ka bari ta faɗa ɗin?" "To mami ya zan yi? Ta yaya? Zan yi mata dole ne? Tana kwance muna fama ba ta da lafiya. Ba za ma ta fahimci me nake nufi ba." Mursisi Rehan ya nuna mami ba zai tursasa Ummi ba. Ya kashe wayar ya bi ta da kallo yana faɗin, "Mami, ina fatan zaki fahimci cewa ɗan adam duk yadda ka ƙi shi wata rana zai iya maka rana ko kuma ka nemi alfarma a wurinsa." Kwana biyu Ummi ta warware kuma a ranar dakta ya dawo. Alhaji dai tare da Salim suke zuwa asibiti, haka Hajiya ma take sintiri. Dan da Rehan ya aure, Alhaji da Salim suke ɗasawa. Saboda Alhaji ya jinjina Salim yadda ya playing role ɗin shi na babban yaya ga Salim ba tare da wata adawa ba. Kuma a hankali ya lura da ya rage fitina sosai, don ko fita baya sanyi suna tare da Alhajin. Shi dai Alhaji ya kasa yin shiru sai da ya tambaye shi dalilin canza sa lokaci ɗaya. Ya yi murmushi ya ce, "Alhaji kenan. Ai ko dabba idan kana mutunta uwarta za ta so ka, balle ɗan adam. Ni da wasu lokutan babu sace ke sa nake ja baya da shi. Duk abin da yake faruwa ina sane da yadda yake mutunta da girmama mahaifiyarmu. Da na raka shi Maiduguri ma, yadda dangin matarsa suka dinga yaba kamalanmu, na ji daɗin hakan sosai. Sai na ƙara yadda zama mutumin banza ba shi da fa'ida. Kuma ƙanina zai yi aure. Very soon zai fara tara iyali.
Kuma yaransa namu ne. Abin kunya ne a gare mu yaran mu su taso su gama irin wannan yanayin. Ina ta addu'a kuma ina jan hankalinsa girma. Abu na gaba, rayuwar Rehan da matarsa tana burge ni. Har na ji ma ina son na yi aure, amma na san za a iya hana ni aure saboda halina. Duk ruɗin abokai ne dama. Amma yanzu alhamdulillah ina ta ƙoƙarin gyara kuskure na na baya. A ci gaba dai da mana addu'a. Alhaji ya ji daɗin hakan ƙwarai, ya dinga saka wa Salim albarka, tare da alwashin duk yarinyar da yake so ya sanar masa, shi kuma zai nema masa aurenta. Tunda matar na tuba ai ba ta rasa miji. Daga haka ya ƙara janyo shi a jiki, ya ci gaba da rarrashinsa da yi masa nasiha. Murna ta sa sai da ya bawa Hajiya labari. Hajiya ta dinga murna tana faɗin, ai ni auro Ummi a cikin familin nan ya zame min alkhairi mai tarin yawa. Ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Allah ya ƙara masa zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ƙara haɗa kan zuri'anmu. Yadda Ummi ke ƙara girmama shi, ya yi sama ya yi ƙasa, mutunta ta kowane fanni, ga yadda ita ma ta ɗora da kyautata mahaifiyarsu. Dama can kuma kama a auro ta ya san yadda take mutunta kowa a gidan. Hakan ya sa shi ma yake girmama ta da jin nauyinta. Don wasu lokutan takan tsokane shi da shi ne ɗan uwanta da mama ta faɗa lokacin da suka je Maiduguri. Da haka babu wasan ƙanin miji a tsakaninsu sai girmama da mutunta juna. A falon gidan dakta kuwa ga Rehan, ga Ummi, ga dakta da Alhaji, sai Abdul da Salim. Alhaji ya kalli Rehan ya ce, to a yi ta keke da keke a gaban mahaifinta, ka faɗi saki nawa ka mata. Tunda dama abu kafin ya faru ake magance shi. Da ka sanar akwai matsala ne sai a sasanta ku kafin a kawo nan. Amma tunda aka zo nan sai a yi ta ta ƙare. Rehan ya shiru bai ce komai ba. Ba magana nake ma ba? Kamar zai kuka ya ce, Alhaji wallahi ban saki matata ba. Idan ma na sake ta ai na mai da ita. Rufe min baki. Abin da na ce shi za ka yi, tunda haka na da ƙwarin gwiwa sakin mace. Tunda kake ko tafi gidanku ka taɓa ganin na ce wata a cikin matana? Gana Alhaji zai sake rufe Rehan da faɗa ya sa ta ce, Alhaji ka yi haƙuri, ba laifinsa ba ne, laifina ne. Rashin fahimta ne, na zata saki na zai yi shi ne na tafi. A'a ban yadda ba, ƙoƙarin kare shi kawai kike. Babu yadda za a ki tafi ba tare da izininsa ba. Dakta ya ce, ni ba ma haka ba. Banda abinki Ummi, da lamarin ya faru maimakon ki taho gida sai ki wani wurin ai ta neman ki ba a san inda kike ba. Haka ake yi? Ba ki taɓa ɓata min rai kamar wannan karan ba. Sannan saboda rashin neman albarka gidanmu na gado na iyaye da kakanni kika je kika sayar. Har yanzu ina tantama idan ke kika aikata haka. Kin bani kunya, kuma na yi fushi da ke. Alhaji ya ce, a'a dakta, ban tare numfashinka ba, a fara jin ta bakinta tukunna. Haba Alhaji Tahir, ai ko menene hanzarinta abin da ta aikata ya yi muni. Iyayenta ne fa a ciki har da babanmu. Wani irin abu ne wannan? An ce mini ma ke kika sayi gidan. A ina kika samu kuɗin sayan gidan? Take Ummi ta fashe da kuka, sai kuma nadama abin da ta yi ziyarci zuciyarta. Ta ga lallai ta yanke mummunan hukunci cikin fushi. Rehan ya ce, don Allah kawo ka yi haƙuri, kai mana afuwa mun yi kuskure. Ba laifin Ummi ba ne, ni ne na sai gidan saboda ta dawo. Don Allah ku yi haƙuri ku yafe mana mu koma gida, ba ta da lafiya. Salim ya girgiza kai. Ana ƙoƙarin gyara abu, shi ta a koma gida yake. Kuma sai ƙumbiya ƙumbiya suke yi. Sun ma ƙi magana sai kare juna. Ummi ta ƙarasa gaban dakta. Tana kuka ta riƙe ƙafarsa tana faɗin, don Allah kawo ka yi haƙuri. Fushinka a gare ni fitina ne. Na yi laifi na yanke hukunci cikin fushi. Na yi haka ne don na rage raɗaɗin da yake zuciyata. Wallahi wanda kuke so na a duniya nan ba a fa a ƙirga ku ba. Shikenan ranar da babu ko haka zan tagayyara. Na zo gidan nan, anti ta ce ba zan zauna ba. Ba zan sake zaunan mata a gida ba. Na je Gagarawa iya ta kore ni. Wai ba ni da mutunci babu gadon ubana a gida. Ta ya zan koma Maiduguri daga aure na a ce ya mutu? Ai sai su tsane ni. Na rasa yadda zan yi, na kasa tunanin komai. Zuciya ta ɗebe ni ne abin da na aikata. Don Allah ka yi haƙuri kawu. Cikin taƙaice ce, Faridan ce ta kore ki daga gidan nan? Ummi ta jinjina kai alamar eh. Rehan ya ce, don Allah kawu ka yi haƙuri, mun yi laifi. Rufe wa mutane baki. Duba kai ka saka ta ta yi hakan ba? Kuma ke ma Ummi waye ya gaya miki dakta ne kawai babanki? Ni me yasa biki zo wurina ba? Ina da masaukin da zan ajiye ki ko da ba kwa tare da Rehan. Tunda shi ba shi da kirki bai san halarci ba. Salim ya gyara murya ya ce, Rehan, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa. Alhaji, daga Rehan har Ummi duk ƙannena ne, kuma still ina da ‘'yan uwa mata, waɗanda ba na son su tozarta a gidan aure. Ummi da Rehan suna zaune lafiya da junansu. Mami ce ta sa ya saki Ummi.
Gaba ɗaya suka kalli Salim. Bai damu ba ya ci gaba da cewa na je gidan Rihan, mai gadi ya ce min kwana 2 ba ta gidan. Sai kawai na ji jikina bai bani ba, musamman tun da na ga Maryam ta zo gidan, da kuma saɓanin da suka samu. Na zo nan gidan, na yi sa'a na haɗu da Nur. Ita ta gaya min Rihan ya saki Ummi, kuma mami ce ta saka shi. Nan gidan kuma mata gidan ta ce ba za ta zauna ba. Na koma gida na ritsa Nihal, ta sake tabbatar min da haka. Na je garin su can Gagarawa, na haɗu da Ummi kafin ta bar gidan. Ta gaya mana abin da ya faru da yadda ta koma gidan yayanta ta zauna. Na yi ta zuba ido in ji ko Raihan zai faɗi abin da ya faru, amma shiru bai yi magana ba. Falon ya tsit, Rehan ya ɗaga kai yana kallon Salim. Kenan duk wani wahalar da ya sha, shi ya san inda Ummi take, amma bai gaya masa ba. Dakta ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhajin ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ta maimaitawa. Kai ka kai ka kai. Tab. Salim ya yi tone-tone. Lallai yau akwai didima a gidan Alhaji. Wai na ce ba, mami ga Alhaji nan kanki. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.